Suwaiba Dikko.
Tallahi ne da mai gwamnan Katsina Malam Dikko Umar Radda PhD ya tanada kuma ya bada a raba ma mutanen jihar Katsina baki ɗaya. Kamar yadda muke gani, wannan tallahin da aka bada a ƙananan hukumi 34 da ke akwai jihar Katsina, su ma suna can ana irin wannan bikin da muke yi. Wannan tallahi da aka bada, kowace ƙaramar hukuma za ta amfana da buhu guda 1000. Bayan buhu guda 1000 kuma, duk wanda aka ba buhu za a bashi ₦5,000 da ya ƙara sai mai da cefanen da zai amfani da shi.
Kura Umar.
Kuma muna ƙara godiya da shi mai girma gwamna da ya yi wannan tsarin, saboda tsarurruka da ake ta tahowa da su wanda tsakani da Allah rabon da muga irin su a kwana biyu. Saboda yanzu ko tsarin nan da ake yi na rabon nan, yadda aka tsara shi, rabon da a yi shi tsakani da Allah an daɗe.
Kabiru Salisu.
Kamar yadda aka ɗora mana alhaki, mun shiga lungu da saƙo na ƙaramar hukumar Jibiya, mun diba mutane, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu, an zaɓo mabukata. Kamar yadda ake cewa, Hausa ake cewa idan dambu ya yawa baya jin mai. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu, inda muka yi kuskure mu ma 'yan adam ne, a gafarce mu.
Irin wannan abubuwan shine aka rasa a Najeriya, kuma yanzu cikin ikon Allah jam'iyyar APC ta kawo wannan ɗauki. Da ikon Allah wannan abin zai ci gaba 100% a ga cewa an kori talauci, an kori yunwa, an kori fatara da sauran abubuwan da suke damun al'umma irin na matsalar tsaro. Saboda haka muna godiya ga mai girma gwamna wanda ya jajirce a kowane lokaci, babu dare babu rana. Ƙaramar hukumar Jibiya da ta yi kuka zai ce me ke damun ku.
Binta Falalci.
Kura Umar. Hawwa Abubakar. Habiba Sani. Habiba Sani. Habiba Sani.
Kamar yadda muka sani, akwai matakai daban-daban da mai girma gwamna ke ɗauka da ya ga cewa al'umma ta zauna lafiya. Ɗaya daga cikin matakan shine wannan talayin da aka bada. Domin bai yiwa kana shugabanci a ce al'umma ka bata kwana, kullum tana kwana cikin tsoro kuma ba abin da za ta ci. Saboda haka wannan kaɗan daga cikin tallafin da ake badawa ne mai girma gwamna ya ce mu zo mu wakilce shi, mu tabbatar da an dabka abin nan ga wanda ya kamata a ba. A ci gaba da yi ma mai girma gwamna addu'a, abubuwa na alkhairi da ya sa gaba, Allah ya sa a kai ga biyan buƙata. Waɗanda ba na alkhairi ba kuma Allah ya musanya mana su zuwa na alkhairi. Allah ya kare shi daga sharrin maƙiya, sharrin mahasada, sharrin abokan adawa.